Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙugiya kashi na 9. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin ƙugiya kashi na 8 mun tsaya ne a inda Wahida da Falmata suka ce ma Mahida ta shirya za su fita, yayin da bata san ina za su je ba. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Wahida ta shigo ta gitta ni ba tare da ta kalli inda nake ba. A sanyaye na kira sunanta yayin da ta yi kamar bata ji ni ba. Ta buɗe akwati ta ɗauki kaya ta juya za ta fita. Ni kam Allah ya sani ba zan iya jure fushin Wahida ba. Bare kuma ban saba ba, domin ban kawo maganar Ibrahim bace a ranta. Don haka na sha gabanta ina kallon cikin ƙwayar idonta. A hankali na kai hannu na tallafo kumatunta cikin sanyin murya na ce, me ke faruwa Wahida? Ko na abu na miki ban sani ba. Kin san dai ba zan iya jure fushinki ba 'yar uwata. Don Allah ki faɗa min idan wani abu na miki, ai sai in baki haƙuri. Ta buge hannuna tana huci yayin da bakinta ke fitar da baƙin hayaƙi. Cikin ƙwayar idanuna ta kalla. Kai tsaye, kishi nike Mahida. Ina jin tamkar na kashe ki sannan na kashe kaina. Na ja da baya cikin firgici ina dafe da ƙirjina na ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kishi akan me Wahida? Kai tsaye ta ce, Ibrahim. Kin kusance shi bayan kin san ni ya fara gani, bayan kin san ni nake son shi. In ji ya faɗa miki Wahida? Na tambaye ta cikin rawan murya. Ta watsa min jajayen idanunta da suka rine da masifar kishi tana faɗin, ni na ji a jikina yaudarar shi kika yi. Ni yake so ba ke ba, kin bani mamaki Mahida. Na ciza laɓɓana na ƙasa na ce, ba haka ba ne Wahida, a gidan John muka haɗu. Kuma wallahi ban san kina son shi ba. Goggo Falmata ta katse ni ta hanyar daka min tsawa, munafuka. Kafin mu tafi Agadas ta ce ta gan shi, kin kuma sani shi yasa kika liƙe mishi a gidan John. Ta juya ta dafa kafaɗan Wahida cikin lallashi ta ce, ba na ce karki kula banzar ba, ki bari mu je ga malam ya bambance min alkhairi a tsakaninku. Ai na san ke ce ma alherin tunda kina da ƙashin arziki. Na ɗauke kai ina kallon gefe ɗaya, wato Goggo Falmata ta shirya raba ni da 'yar uwata ta kowace hanya. Dama na san ba ƙaunar mu take ba, ko da yake a cikin maƙiyan kusa baka da kamar wasu dangin uban. Sai ga hawaye na bin kumatuna. Namiji ba zai haɗa mu ba Wahida, na furta cikin rawar murya. Sai dai kafin na gama faɗa na ji zuciyata na rawa, ina jin wani zafi na bin kowane lungu a cikin jikina. Yayin da na ji wutar ƙaunar shi na ruruwa farar ɗaya a raina. Na hau girgiza kai ni ɗaya domin tuni sun bar ɗakin suna maganganu. Bugun zuciyata ya tsananta lokacin da na tuno wace ce Wahida. Shin ma wani irin so take masa Ibrahim? Dukiyar shi ko shi kan shi? Sai na ji bai kamata na bar mata shi ba. Ina kwaɗayin ya shigo addinin mu na har abada. Domin samun mutum irin shi ba ƙaramin martaba ba ce. Ba zan manta lokacin da na gan shi yana sadaka a ɓoye ba. Sadakar da ko na kusa da wanda ya ba bai san an ba da ba. Sai na tuna lokacin da muna gidan John aka aiko kiran shi. Da ya dawo a gurin event na ji wai limamin wani masallaci ne yasa aka cigita mashi saboda loudspeaker masallacin ta daina aiki. Shine yasa aka siyo wata. Na limshe ido, irin waɗannan mutanen muna da buƙatar su. Sai ki fito, Goggo Falmata ta ce. Haka suka tilasta min na tashi, a zatona gurin wani malamin kirki za mu je. Domin da na san gun boka ne, da wallahi ba zan bi ta ba, ko za ta yanki naman jikina. Sai da muka yi tafiya mai ɗan karen nisa sannan muka iso gidan bokan. Ni kam na toge ganin inda aka kawo mu, na ƙi shiga akurkin ɗakin nashi. Har ya fusata ya ce ta umarce ni na bar mishi haraba, idan ba haka ba za ta haɗu da mummunan bala'i yayin komawa gida. Wai ni baƙar masifa ce. Nan da nan Goggo Falmata ta ruɗe, da yake ita duk abin da boka ya faɗa to ya zauna. Ta sa Wahida ta mun magana in koma can nesa in jira su. Ita kuma ta shiga ga bokan tana ba shi haƙuri. Wani banzan kallo ta man sannan ta ce, za ki matsa ko sai na matsar da ke? Wahida ni? Na nuna kaina ina kallonta, eh ke ɗin. Na ja numfashi, kar ki bari a shiga tsakaninmu da ke don Allah. Ba rufe baki ba, na ji iska ta kwashe ni ta yarbar gefe ɗaya yayin da ƙuguna ya amsa. Hawaye suka ɓalle daga kwarmin idona, na dafa ƙasa na miƙe a sanyaye. Na soma tafiya ba tare da na juyo ba. Domin na gama yankewa gida zan koma, ba zan zauna su taru su kashe ni ba, tunda har ta gurɓata wa 'yar uwata da ke bala'in sona tunani ta tsane ni. Na san ina cikin masifa wanda Allah kaɗai zai fidda ni.
Kuma na sani mamarmu kaɗai za ta iya kashe wannan wutar. Allah ya taimake ni, akwai jikka 6 a tare da ni. Ita ma tun a gidan John Yvette ta bani ita, na ɓoye ban nuna Gwaggo Falmata ba don kar ta ƙwace. Don haka na tare mashin ya fidda ni Maraɗi, na ce kai ni inda zan samu motar da za ta fita da ni Jibiya. A bayan motar na samu na shige, na haɗa kaina da gwiwa ina kuka. Ina jira motar ta cika mu tafi, sai dai ko minti 10 ban cika ba. Na ji muryar Gwaggo Falmata na faɗin, "Da dama ne?" Mutumin ya ce da dama. Ta ci gaba da bashi cigiyata tana faɗin za ka ganta jawur da dogon hanci da atamfa ja da riga zulumbuwa. Tana da tsawo da ɗuwawu, sannan ƙirjinta a cike yake tas masu daɗin taɓawa. Wayi ta tsinkaya ta jikin gilas ɗin motar tana faɗin, "Ga ta nan momsi." Na ɗago ina kallonta, ta murmusa tana faɗin, "Ina za ki je ‘yar uwata? Guduwa ba taki bace, ki tsaya mu yi magana, kin san ina son ki. Ba kuma zan iya rabuwa da ke ba." Na lumshe ido ina ƙoƙarin fitowa daga motar tun kafin ta min abin da ban shirya ba. Ilau kuwa ina durowa Gwaggo Falmata ta kai min duka a baya tana faɗin, "Gidan uban wa za ki je?" Na watsa mata harara na ce, "Akwai inda zan je da ya wuce gidan iyayena? Wallahi ba za ki taɓa ganin daidai ba muddin baki tuba ba Falmata." Ranta yi masifar ɓaci, na kuma san saboda kiran sunanta da na yi domin ban taɓa ba. Duk rintsi ina haɗawa da Gwaggo. Ta ja hannuna ta tura cikin napep ɗin ba ta ce min komai ba. Wahida ta zauna gefe na ta ɗaura hannunta ɗaya a cinyata kamar na ce musu zan gudu. A haka har muka ƙarasa gidan, muka yi cirko-cirko tsakar gida. Har ta yi hanyar ɗaki, na bi ta na sha gabanta. Ina jin tsanarta na bin kowane saƙo na zuciyata. Allah ya sani ban taɓa jin tsanar wani irin yadda na ji tata ba. Na jefa mata harara ta da kau da kai gefe ɗaya ina tsartar da yawu na ce, "Wallahi ba zan taɓa zama da ke ba Falmata. Na tsane ki. Babu abin da ke kawo a rayuwata da ya wuce baƙin ciki da takaici. Kin haɗa ni da 'yar uwata sannan kin raba ni da iyayena. Idan har haka dangin uba suke, to Allah ya yi wadaran ku wallahi. Kuma ki sani gidanki ko shi kaɗai ya rage a duniya na gama zama. Sibraham kam ina son shi ko don mugun halinku a kan shi. Saboda irin ku ne ke ɓata musulunci suna a gurinsu. Don haka ba zan zuba ido ku ci mutuncin addini na ba, domin na lura da ke da Wahida duk duniya ce a gabanku." Gwaggo Falmata ta nuna ni da yatsa cike da takaici yayin da nake iya hango ƙananan ƙwalla a idonta, abin da tun da nake da ita ban taɓa gani ba. Cikin rawar murya ta ce, "Ki min ɗibar albarka yadda kike so Mahida, amma ki sani duk duniya ba ki da wacce ta fi ni, ke da yake wawiya ce ba za ki gane ba." San ban ji komai ba bayan ganin hawayenta, na watsa mata harara na ce, "Ƙarya kike wallahi, ke yayar ubana ce kaɗai, ban haɗa komai da ke ba." Falmata, shiru ba yana nufin ban san ciwon kaina bane, a'a, ina baki matsayinki na yayar ubana. Amma tunda baki fahimta ba, zan dai tabbatar miki da baki isa ba wallahi. Wahida ta daka min tsawa. Ke Mahida ta wuce wannan wallahi. A kul da faɗa mata maganar banza, ita ce wacce ta tsugunna. Gwaggo Falmata ta ɗaga mata hannu. Barta Wahida, ba za ta taɓa fahimta ba, ki barta a sannu za ta gane. Wahida ta matso kusa da ni, ta ɗaura hannunta bisa kafaɗata. Oke, mu bar wannan zancen, mu koma abin da ya fi damu. Boka ya ce, ni ce alkhairin Sibraham, kin ga ya zama dole ki rabu da shi Mahida. Na murmusa cike da takaici, ban san yaushe Wahida ta zama haka ba. A hankali na ce, ni kuma Ubangiji na ya sa min yaƙini, ina jin ni ce alkhairin shi Wahida. Na san saka ki aka yi, ki ji tsoron Allah, ki fita a sabgar shi, mu zauna lafiya. Ni ma ina son shi. Fu ta shige ɗaki, yayin da Goggo Falmata ita ma ta wuce nata ɗakin tana faɗin, ki rabu da ita, ko ta ƙi ko ta so, ke za ki aure shi. Na bi ta da kallon tsana, na bi bayan 'yar uwata. Akwai buƙatar mu tattauna mu fahimci juna. Ba na so namiji ya haɗa mu, domin ni ma sai yanzu na fahimci ina son shi. A tsaye na iske ta ta juya baya tana kai da komowa a tsakiyar ɗakin. Kafin na yi wata maganar, wayar da ke hannunta wacce muke amfani da ita ta soma ruri. Na kai kallo na gare ta, sunan Ibrahim ya bayyana. Dama ni ce na yi saving number. Wahida bata san shi ba, bata san shi bane sai yanzu. Tunda a baya idan ya kira sai dai ta miƙo man. Na kalle ta, jikina na rawa. Na ga wayar ita ma take kallo. Kai tsaye na ɗauki wayar na kanga a kunne na. Yayin da jikina ke rawa ina satar kallon Wahida da ta ƙura min ido kamar ta lashe ni. Cikin tattausan muryar shi ya tambaye ni, da dama ne?
Na gyaɗa kai kamar yana kallona, yayin da na ji tausayin shi na ƙara ruruwa a raina. Ina jin tausayin kasancewar shi ba musulmi ba, kuma mai kyakkyawar ɗabi'a. Mahi, ya kira sunana. Sai da na kalli Wahida sannan na aro dakiya na yafa wa kaina ina faɗin, na'am, ina wuni. Bai amsa gaisuwar ba, sai ji na ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin, ina son ki Mahi, har yanzu baki ce min komai ba. Please, ki amince ki aure ni. Ban ce mu rayu har abada ba, shekara 3 kacal ma na nema. Daga lokacin zaki tafi abinki, ki yi duk irin rayuwar da kike so. Na lumshe ido a hankali tare da zama gefen gadon, ina sauke ajiyar zuciya. Ina kwaɗayin auren shi a raina. Samun kaina ne da faɗin, za ka musulunta har abada su Ibrahim? A'a, iya adadin shekarun da za mu yi tare. Ya bani amsa kai tsaye, idan na aminta mu rayu har abada fa, shin za ka dawwama a musulunci kai ma har abada? Kafin na bashi amsa, na ji wata irin guguwa ta taso ta turnike ni, na yi tagal-tagal na dafe bango. Waya kuma ta yi tsalle ta faɗi gefe. Baki isa ki ci amana ta ba Mahida, baki isa ki auri abin da nake so ba. Na ji Wahida na faɗa cikin ƙarar da ta cika min kunne. Na dafe kunnuwan da hannaye na biyu. Idona a rufe, ganin ɗakin ya fara duhu yayin da kawunan mutane suka soma yawo a bisa iska. Addu'a na soma a fili, a hankali duhun ɗakin ya fara washewa, haske ya bayyana, kawunan mutanen duka suka ɓace ɓat daga ni sai Wahida. Daga inda take cikin rawar murya take faɗin, ki bar min shi ‘yar uwata, ina son shi. Ba zan iya ba wallahi, ni ma ina son shi Wahida, kuma ni yake so, ki tambaye shi ki ji mana. Kin ce kina so na Mahida, me yasa ba za ki sadaukar da shi gare ni ba? Ta faɗa cikin tattausan murya. A hankali na rarrafa kusa da ita, duk da rawar da jikina ke yi, hakan bai hana na ɗaura hannuna bisa cinyarta ba. Cikin dakiya da alamun lallashi na soma faɗin, Wahida, ki tuna mana, ina son ki. Tun muna ƙanana, ni ce kawai nake sadaukarwar da komai nawa a kanki, Wahida. Kin tuna lokacin da ba kya ƙoshi da abinci? Kin tuna ni nake baki nawa domin ki samu sauƙi? Kin tuna lokacin da nake ƙin rubuta jarabawa saboda burinki na ganin kin fi ni? Kin tuna lokacin da kike laifi ni ke ɗauke hukunci? Kin tuna lokacin da nake kwana ido biyu domin ganin kin rantsa? Wahida, wannan karan ki dube ni mana. Duk me yasa ba za ki iya sadaukar da soyayya ki ba akan tawa? Ta ture hannuna da ke bisa cinyarta ta da kafe ni da idanunta da suke fidda bakin hayaƙi. Cikin tsananin ɓacin rai ta ce, in biya ki ne? In biya ki abincinki ne? In biya ki baccinki? In biya ki karatunki? In biya ki hukuncinki? Duka zan biya ki Mahida, amma ba zan iya bar miki Sibiraham ba. Ke me yasa ba za ki bar min shi ba Mahida? Bayan kin san da ni ya dace, ko kin manta ke musulma ce shi kuma kafiri? A hankali na share hawayena, ina jin sam Wahida bata fahimci abin da nake nufi ba, saboda bata san tsantsar soyayyar da nake wa Ibrahim ba. A hankali na ce, sabida ba ke yake so ba, ni yake so Wahida, ni ya zaɓa. Wallahi azim da a ce ke Ibrahim ke so, da na juya baya gare ku har abada. Amma ni yake so, sannan kuma baki dace da shi ba, kasancewar ki muguwa. Shi kuma adali. Duk da addininmu ya sha bamban, kuma ina da burin ya musulunta gaba ɗaya. Ban rufe baki ba, na ji an yi sama da ni, an tokare ni da bango, yayin da aka shaƙe min wuya da wani kakkauran hannu. Nan da nan idanuna suka fito waje, na soma kakari da neman ɗauki. Amma sam bata bani dama ba. Har sai da ta ga wani abu na fita daga bakina, sannan ta ƙara sama da ni, ta yarɓar ƙasa da ƙarfin tsiya tana faɗin, ni muguwa ce Mahida, kuma zan tabbatar miki da muguntata. Wallahi ba zan taɓa aminta ki auri Ibrahim ba muddin ina numfashi. Wani ƙaton bokiti ya bayyana a gabana cike tab da tsutsotsi da baƙin jini haɗi da naman maciji ɗanye. Sama kuma indomi ce caɓaɓɓa da koren attarugu. Ta miƙe daga inda take zaune ta nufo inda nake yashe tana tafiya bisa iska. Kusa da ni ta tsugunna ta janyo bokitin da hannu ɗaya tana murmushin mugunta. Bakin ce kin sadaukar da abincinki ba domin na ƙoshi? Ga abincin Mahida ki ci ki ƙoshi ta yadda har abada ba za ki ƙara min goron abinci ba. Idan kin gama ki yi bacci ‘yar uwata. Na soma girgiza kai ina guntse bakina ganin bokitin ya nufo bakina.
Ga wani irin azababban wari gami da tsutsotsin suna wuntsul-wuntsul a ciki. Yayin da hawaye ya soma wanke min fuska, ji na yi wani tafkeken hannu yana ƙoƙarin matse bakina. Cikin hukuncin Allah na ji ƙarfin addu'a ya zo bakina. Na soma yi a zuciyata kafin ya fito waje. Addu'a nake duk wacce ta zo gare ni. Sai na ga Wahida na ja da baya. Yayin da bokitin ya ɓace ɓat daga ganina, haka duhun ɗakin ya soma washewa zuwa haske. Cikin kuwa na ji Wahida na faɗin, "Ki daina Mahida, ba na so ki daina." Cak na tsaya ganin yadda take birgima a ƙasa, ga wani hayaƙi mai zafin gaske na fita daga jikinta. Allah ya sani ina matuƙar ƙaunarta, ko da ita ta tsaye ne ni kuwa. Don haka na ƙara sautin kukana, na miƙe jikina na rawa, na shige toilet ɗin ɗakin, na ɗebo ruwa a buta, na soma yayyafa mata, ko ta samu sauƙin zafin da ke jikinta. Abu ɗaya na lura da shi, shekaru na ƙara riskar mu, abubuwa da yawa na ƙara bayyana a jikin Wahida. A da can baya zan iya zama gabanta in yi karatun Ƙur'ani ko a jikinta. Wani sa'in ma idan na matsa mata a tare za mu yi, amma yanzu sai na fahimci idan ina karatun ba ta zama a gurin. Ƙarshe ma kamar ƙona ta nake yi. Na lumshe ido lokacin da na rungume ta a jikina, ina jin jikinta tamkar wuta don zafi. Ita kam sai sauƙi ajiyar zuciya take. Da sauri da sauri na share hawayen da suka tsaya daga idanunta. Har yanzu ban san wace kaddara ta saka 'yar uwata ta zamto haka ba. Alhalin iyayenmu duka mutanen kirki ne kuma bil'adama. Shin dama hakan zai iya kasancewa mutane su haifi aljan? Domin babu makawa Wahida aljana ce, idan kuma ba aljana ba ce to tabbas akwai wani abu a tare da ita. Lokacin da na aje mashi ruwa a gaban shi, na tsinkaye shi yana faɗin, "Suruka, Mahi nake so ba ita ba." Na limshe idanuna, na fahimci ita kanta Goggo Falmata kamar ta fi buƙatar ya auri Wahida ba ni ba, domin tana ganin ita ce za ta kawo mata abin da take so ba tare da ta sha wahala ba. Domin jiya ina jin tana cinikin gida, wai sai an yi auren ɗaya daga cikinmu da Sibraham tukun ta biya. Duka ɗaya ne Sib. Wahi ta fi Mahi gogewa, za ka fi jin daɗin tarayya da ita fiye da waccan shegiyar. Ta cuno ni da baki. Ina son kunya suruka, ina son Mahi. Abin da ya faɗa kenan tare da gyara zaman gilashin fuskar shi. Wani daɗi ya ratsa ni domin ni kaina na gama fahimtar tsantsan soyayyar da nake mashi. A tunanina ko Falmata za ta yi shiru, amma sai na ji tana faɗin, "Ita fa Wahi ta fita addinin su sabida kai. Idan ka aure ta baka da matsalar canza addini. Idan contract ya ƙare sai ta canza addinin kuma." Ya kafe ta da ido yana cizon labban shi. Ai shi kenan. Daga haka ta fito ɗakin ta iske ni inda nake tsaye ina sauraron su. Jana ta yi ɗaki ta riƙe kunnuwana tana faɗin, "Shegiya, na san babu abin arzikin da za a samu daga gare ki. Maza ki je ki san abin da za ki ce mashi ya dawo mawahi, don ba ƙaunar auren ku nake ba. Sannan ki faɗa mishi yau ko karin safe ba mu yi ba, yunwa muke ji kamar mu mutu." Hawaye na na share da hannu ɗaya ina turo baki. Ni fa har ga Allah na gaji da zama da ita. Zan karɓi kuɗin mota gurin shi na gudu na koma gida. Sai na bashi adres ɗin da zai same ni a can, sai a ɗaura mana auren mu. Domin ina jin a raina ba auren contract zan yi ba, aure ne da zai canza rayuwata, aure ne da zan samu wani yanki na lada. Na ja ƙafa na shiga falon, kaina a ƙasa tare da zama a kujerar da ke kallon tashi. Yayin da hawaye ke bin kumatuna. A taushashe na ji yana faɗin, "Surika muguwa ce." Na girgiza kai da sauri ina murmushin yaƙe, domin ko ba komai yayar mahaifina ce, ba zan so abin da zai taɓa darajar ta ba ga wanda nake son rayuwa da shi. A hankali na ce, "A'a, ba ruwanta. ‘Yar uwarki ne?" Ya faɗa lokacin da ya da kujerar da ke gefe na yana leƙo fuskata. Na girgiza kai na ce, "A'a, menene?" Abu ne ya faɗa idona. Bai ce komai ba sai ɗago kaina da ya yi ya tallafe yana kallon cikin ƙwayar idona, yayin da ya sake ni ya buɗe idon da hannayen shi biyu yana hura min sassanyar iskan bakin shi a hankali. Tas! Muka ji sautin fashewar kofi. Don haka daga ni har shi muka juya gurin da sauri inda sautin ke fitowa. Gabana ya yi masifar faɗuwa ganin Wahida ce tsaye cikin ɓacin rai tana kallon mu. Ya ɗauke kai tare da jefa min murmushi yana tambayar, "Ya fita?" Ban ba shi amsa ba. Na tsinkaye ta tana faɗin, "Wahida, me kike yi a nan? Me kike haka? Wannan fa ba muharramin ki ba ne. Ta ya zaki yadda ya taɓa miki jiki? Idan addinin shi ya aminta, ke naki ya aminta?"
Ki ji tsoron Allah 'yar uwata.